Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan shi ne bidiyon mu kashi na takwas wanda za mu ga amfanin insert shapes, inda za ka iya zana flow chart da irin organizational chart da irin family tree da duk dai wani abu wanda zai adding colour to your research. So da farko dai za ka fara zuwa a view ne. Idan ka zo view, sai ka yi checking na wannan grid lines ɗin, zai baka wannan saboda ya taimaka maka wajen yin zane a center. So a nan wajen za ka shigo insert ɗin, sai ka shigo insert shape. So yanzu misali mu ce kamar irin ka ɗan yi wani coding ne, maybe na wani coding na wani abu kaɗan na addition. Maybe ka fara daga start, kana da wanda zai nuna maka ka yi adding na x and y, da wanda zai nuna maka result, da kuma sai ka yi ending ɗin process. So yanzu a ce wannan mun ɗauke shi shine na farko. So the next thing, sai ka ɗauki layin da za ka yi connecting ɗin shi to the next one ɗin. So mun ɗauki wannan arrow. So idan ka yi wannan arrow, zai nuna maka, sai ka yi adding na weight na arrow ɗin. So mu ce second one ɗin mun ɗauki wannan shape ɗin. So let's say mun yi drawing nashi daga nan, let's say zuwa nan. So let's say mu ƙara ɗaukan wannan arrow, sai mu ƙara zana shi daga nan ko zuwa nan. So let's say mu ƙara mu zo mu yi changing weight na shi arrow yanda muke so. So maybe mu ƙara ɗaukan, let's take this maybe, shi ma muyi drawing nashi daga nan ya zo nan, maybe zuwa nan. Sai mu zo mu ƙara ɗaukan wannan arrow, maybe mu zo mu sa shi a cikin nan. So sai kuma maybe mu zo mu zana, let's say mu zana wannan. So let's say mu ƙara ɗaukan wannan last arrow ɗin wanda zai mana ending na process ɗin. So let's say mu ɗauki circle, meye sunan shi, ba circle ba, ellipse ko spherical, ellipse ne ko spherical. So a cikin ɗaya. So ga shi nan abin da zai baka yanzu shi wannan. Misali in kana so ka canja kalan, ga shi nan za ka zo wajen shape fill ɗin nan, duk inda ka ɗauka, kowanne ka ɗauka zai canja ma. So let's say mun yi taking wannan. So shi ma wannan za ka iya ba shi maybe wani colour ɗin, ka zo wajen shape fill ɗin. So maybe shi ma ka ba shi ko wani green hakan nan. So wannan shi ma the same thing, za ka iya ka canja shi hakan nan. So let's say mu ba shi wani colour haka. So let's say shi ma wannan, ko mu bar shi a kalan shi yanda yake. So wannan shi ma maybe mu ba shi wani colour haka daban. So yanzu ga shi nan mun riga mun samu a wannan. Sai yanzu saura mu yi inputting abubuwa a ciki. So in za ka yi inputting, za ka zo wajen wannan text box ɗin. So in ka zo za ka yi clicking a ciki. So maybe wannan za ka iya sa a start. So in kana so za ka iya controlling ɗin yanda kake so ya kasance daga nan, kuma za ka yi amfani da shi wannan shift key in ka mishi wannan. So yanzu idan ka ga dama za ka iya barin box ɗin haka yanda yake, maybe domin ka yi adding mishi wani irin shi ma colour ko wani abu da kake so. So let's say haka, kaga zai baka wani abu kamar haka. So in kana so wannan abun da ya baka wannan in ma za ka iya cire shi, in ka zo wajen shape outline, in ka zo ka saka no outline, so zai fita. So let's say muyi copying wannan, sai mu sassa su a cikin wannan. So za ka yi control copy, sai ka yi control V, sai ka kawo shi wajen the second one ɗin. Ka ƙara yin control V, ka kawo shi cikin wannan, ka ƙara yin control V, maybe ka kawo shi cikin wannan, ka ƙara yin wani control V ɗin, sai ka kawo shi cikin last one. So maybe mu ce wannan mun sa start, so wannan kuma mu sa input ne a x and y. So let's say mun kira wannan da suna maybe input x and y. So ka ga in bai baka ba, that means abun yayi kaɗan, za ka iya buɗe shi sai ya ƙaru. So wannan maybe mu ce mun ba abun command, mun ba shi sum maybe x and y. To ka gani, ko kuma za ka iya buɗe shi shi ma the same thing, ko ka saka sum, zai zama x plus y kenan ko x plus y. Za ka iya dai yi amfani da wannan shift left and right da kuma up key ɗin, ka sa shi a inda Inda kake so. So misali yanzu shi ma wannan, mu ce wannan shine output ɗin namu. So za ka iya saka output. So wannan kuma maybe shine end. Ka gama command ɗin kenan, command ɗin ya ƙare. So basically wannan shine flowchart. Maybe ka yi starting, ka saka value na x and y, sai ka asking na abun ya maka summing ɗin x and y, sai ya baka output, sai ending process. So amma yanzu kamar yadda na faɗa, shi yanzu wannan misali in kai selecting nashi haka, so kana da option in baka son wannan box ɗin ya fito a ciki, za ka zo nan wajen shape outline, sai ka saka mishi no outline. So zai zauna maka ba shi da layi. To amma yanzu abin da ya kamata mu gane shi ne, ka ga yanzu na yi selecting wannan, individually ne yake selecting, wannan ma haka kazalika. So akwai need ka haɗa su su zama abu ɗaya, ka yi grouping nasu kenan. So da farko za ka yi selecting shi na farkon, sai ka yi holding na control key, sai ka zo za ka yi selecting na next one. So sai ka tabbata ya nuna ma plus da ɗan wannan wannan, in ba haka ba zai selecting ba. Ka ga ya yi selecting. So yanzu wannan ka ga shi ma ya yi selecting. Yanzu wannan ka ga shi ma ya yi selecting. Yanzu wannan shi ma ka ga ya yi selecting. So wannan shi ma ya yi selecting, wannan shi ma ya yi selecting, wannan shi ma ya yi selecting, wannan shi ma ya yi selecting. So yanzu ka ga duk da selection da na yi da bai nuna min wannan ba da na yi, ka ga abun ya goce. So bari mu ƙara farawa. So in ka yi selecting ya nuna ma wannan, ka yi selecting wannan, ka yi selecting wannan, ka yi selecting wannan, ka yi selecting wannan. So bari mu bar shi haka kawai mu nuna, tunda muna so mu yi demonstration ne yanda za ka yi grouping ɗin. Sai ka zo wajen page layout, sai ka zo nan wajen group. To ka ga na yi grouping nasu. To yanzu ka ga wannan in na yi selecting ɗaya, dukkansu ne za su zama highlighted. So saboda me? Saboda na yi grouping nasu. So yanzu wannan shi ne. So misali ma idan organizational chart ne za ka yi, shi ma the same thing ne, haka ne za ka zo. Maybe in ka zana box naka na farko, idan ba ka son colour ɗin, na ce za ka je wajen shape fill, sai ka ce mishi no fill. So haka maybe sai ka zo layi, tunda organizational chart ne, ka ga za ka zana layin farko, shi ma ka je ka ba shi abin da kake so. So maybe sai layin da zai zo wanda zai crossing, maybe ya zo shi daga nan ko zuwa nan haka. So shi ma za ka je shi ka ba shi weight. So maybe sai ka ƙara sa arrow, wannan arrow da ya kawo haka, shi ma ka je ka ba shi weight. Ka ƙara ɗauko wannan arrow, shi ma the same thing. Sorry. To za ka iya juya shi ma in kana so. Bari in goge shi kawai in ɗauko wani. In kai haka. So ga nan arrow. So in kai clicking nashi a nan, ya kawo ma nan, shi ma ka yi choosing ɗin abin da kake so. So you can still go back, sai ka ɗauki wannan, maybe ƙara ɗaukan wannan. Ƙara ɗaukan shi still, sai ka zo ka yi haka. So yanzu wannan ka ga za ka iya ɗaukan rubutu, misali shi wannan, maybe ka saka wannan maybe a fada. So sai ka gyara shi yanda kake so. So maybe you can copy wannan, control copy, sai ka yi control V, control V sau biyu. Maybe wannan ɗayan za ka iya kawo shi ƙasa. So wannan maybe ya zama first wipe ko second wipe. Wannan ya zama maybe second wipe. So shi ma wannan da kai wannan kai clicking a kan shi, za ka iya ɗauko shi ka zo ka sa shi a nan. So maybe sai ka ce ko wannan shi ne maybe third wipe. Wannan ma in bai fito ba, za ka iya maneuvering nashi yanda kake so domin rubutun ya fito. So basically wannan shi ne yanda ake amfani da irin wannan shapes ɗin a zana duk wani abun da ake so. So wannan dai insha Allah shi ne zai zama ƙarshen wannan videos ɗin da muke yi na Microsoft Word. Sai insha Allah mun samu lokaci, muna cikin rayayyu, za mu samu wani Wannan kuma sai shi ma mu ɗan taɓa ko Microsoft Word ko dai wani abu dai wanda zai amfane mu da mu da ƙannenmu gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.